Masu kallon mu, barkamu da warhaka. Maryam Bugaja ce tare da ku. Ga labaran duniya a taƙaice.
Hukumomin shari'ar Faransa sun ce wata wasiƙa da aka samu kusa da gawar maharin Paris ta nuna alaƙarsa da ƙungiyar IS. An haramta wa tsohon shugaban Iran Mahmud Ahmadinejad tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa bayan wa'adi biyu da ya yi. A Rasha, wani ɗan bindiga ya buɗe wuta akan jami'an tsaron Rasha inda ya kashe mutane biyu. Sarauniya Elizabeth ta cika shekaru 91, inda za ta kasance wadda tafi yawan shekaru da daɗewa akan sarautar. Sai daga ƙarshe, a Amurka, kamfanin ƙera motoci na Tesla ya janye motocinsa kusan 53,000 saboda matsalar birki da aka gano.
Labaran duniya kenan, a huta lafiya.